Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan dama domin mu kawo muku fa'idojin bagaruwa wajen matse gaban mace. Ma'ana yadda mace za ta yi amfani da bagaruwa ta Hausa ta matse gabanta cikin sauƙi ba tare da ta sha wata wahala ba. So shi ne za mu faɗa a wannan bidiyo ɗin. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu dama kuma mun samu lokaci mun ɗora. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. To insha Allahu kamar yadda muke magana, wannan kun ganta? Kin ga? Wannan ta ɗan daɗe ajiye ne ma shi yasa kuka ganta haka, amma wai ba za ta yi amfanin da aka ce za ta yi ba, za ta yi sosai ma kuwa. Wannan bagaruwar Hausa kenan. Kun ga yadda take? Kun ganta? Wannan bagaruwar Hausa kenan. Kun ganta? To ita ce bagaruwar Hausa. Za mu faɗi yadda za a yi amfani da ita domin a yi haɗin maganin matsi. Wannan za ki iya kwana 3 kina amfani da ita, kafin nan kuma sai ki ɗan jima, sai ki ɗan tsaya, ma'ana ki ga irin tasirin da ta miki a jiki, musamman ma wadda take da aure ko kuma wadda suke su biyu a gidan su ita da mijinta, za ta iya amfani da wannan sinadarin da za mu faɗa domin ta gyara gabanta ya zamana ta samu matsi mai kyau wanda bai da illa. Yanda za a yi shi ne, idan kika samu bagaruwan nan sai ki samu aliman, aliman da muka sani na Hausa shi za ki samu. Mun fara aikin nan ba mu nemo aliman ɗin ba, amma da mun nuna muku shi, amma insha Allahu a bidiyoyi gaba za mu nuna muku shi. Yawwa, so in kika samu bagaruwan nan sai aliman. Yanda za ki shi ne, za ki samu bagaruwan, za ki samu ruwa, misali ruwan da za ki iya zama a cikin shi, da dai yawan da za ki iya zama, sai ki samu bagaruwa. In kika samu bagaruwa za ki iya ɗiban cikin hannunki guda biyu. In kika cika hannunki guda biyu sai ki ɗebi wannan bagaruwan sai ki wanke ta idan da datti, idan ba datti kuma sai ki zuba ta a tukunya. Idan kika zuba ta a tukunya sai ki tafasa ta sosai, ta tafasa, ta tafasa, ta tafasa sosai. Idan ta tafasa sai ki sauke, sai ki samu alum ɗinki kaɗan ba da yawa ba, kaɗan ba da yawa ba aliman ɗin, sai ki ɗan sa a ciki. Idan kika sa a ciki ya zamana ta ɗan huce da aliman ɗin, yanda zai zamana shi ma ya bi jikin ruwan bagaruwan, shi ma ya narke. Idan kika yi haka da shi sai kina zama a cikin wannan ruwan, kina zama a cikin shi. In kika zauna ana so ki minti 15 zuwa minti 30. In kika yi minti 15 zuwa minti 30, to da yardan Allah za ki ga in dai kin yi sau ɗaya, sau biyu, sau uku, to misali ma a ce kina da aure, wallahi sai kin ji bambanci sosai. In kuma misali bazawara ce za ki iya yi, amma kar ki ya haura kwana 7, shi ma in kika yi da yardan Allah za ki ji canji sosai. In kuma ke budurwa ce bai fi ki sau ɗaya ba a wata, sau ɗaya a wata, sau ɗaya a wata, shi ma saboda ya miki maganin wasu matsaloli a tare da ke, duk za ki iya wannan ɗin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.